Gwamnatin jihar Kano ta ba da umarnin dakatar da manajan darakta na gidan rediyon Kano, wato Gidan Bello Ɗandago, bisa zarge-zarge da ake yi masa na cefanar da wasu daga cikin kayayyakin gudanarwar wannan gidan rediyo. Ana zargin shugaban gidan rediyon jihar Kano ne, wato Malam Hisham Habib, da sayar da wasu muhimman kayayyaki. Kayan da ake zargin MD ya sayar akwai motar yaɗa shirye-shirye daga waje, wato OB van, da injin bada hasken wutar lantarki, wato janareto, da kuma tankin ruwa, wato overhead tank. A binciken da aka gudanar ya nuna cewar janareton da aka ɗauka ba matacce ba ne, sai dai yana buƙatar gyara kafin ya ci gaba da aiki. Ita ma motar ba matacciya ba ce domin tana ci gaba da gudanar da aiki, sai dai kuma gyare-gyare da ake tsammanin yi mata. Binciken ya nuna cewar janareton da motar dukkaninsu a tashar gidan rediyon Bello Ɗandago suke a ajiye, yayin da shi kuma tankin dama a can tashar gidan rediyon da ke Joga ne yake. Bayan wannan labari ya baibaye shafukan yanar gizo, sai wasu rahotanni daga bayan fage suka nuna cewar tuni hukumar nan ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da hana cin hanci da rashawa ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ta yi an gaba da tsohon MD na Rediyo Kano domin amsa tambayoyi dangane da wancan zarge-zarge da ake yi masa. Bayan tuhumar da waccan hukuma ta yi masa ne, daga baya gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta fitar da sanarwar dakatar da Malam Hisham Habib daga shugabancin gidan rediyon jihar Kano, tare da amincewa da Abubakar Adamu Rano, wanda shine mataimakin shugaban gidan rediyon jihar Kano, domin ya ci gaba da kula da gidan a hukumance. Sanarwar dakatarwar na ɗauke ne cikin wata takarda da mukaddashin sakataren gwamnatin Kano, Malam Abdullahi Musa, ya sanya wa hannu. Abubakar Adamu Rano, wanda aka fi sani da Malam Dalla Dalla, kafin ya karɓi shugabancin wannan gidan rediyon Kano ya yi aiki a gidajen rediyo daban-daban da suka haɗar da Pyramid Radio, Guarantee Radio da kuma Nasara Radio. Kazalika shine mamallakin shafin nan mai suna Dalla Dalla da ke yawo a yanar gizo, wato intanet.